A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatus Sunna, muna muku fatan alkhairi da sake kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Kamar yadda muka saba, mukan gayyato ba malamai da kuma wanda suke ‘yan gwagwarmaya wajen ilimi, musamman na addini, muna tattaunawa da su. To a yau ma insha Allah muna tare da baƙo na musamman wanda sanarwa ta riga ta gabata cewa za mu tattauna da shi. Musamman ina so Malam Abdulrahman Abubakar Umar ko?
Na'am.
To zai yi wa masu sauraro sallama kai tsaye, ina gabatar da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna maka fatan alkhairi da barka da zuwa wannan tashar tamu mai albarka.
Na gode.
Sannan kuma mun ji daɗi da wannan ziyara ta musamman da ka kawo mana, musamman tattaunawa akan abin da ya shafi wasu falaloli da suka shafi Alƙur'ani, tun da dama ahalin abin ne, wannan shi ma ɗan gidanmu ne ɓangaren Alƙur'ani. Kamar yadda kuka sani, za mu ji nan gaba in shirin ya nisa, za mu so ya ɗan rera mana karatun Alƙur'ani a nan gaba insha Allah. Kamar yadda ahalin abin ne, sanarwa ta gabata cewa yana daga cikin mahaddata Alƙur'ani matasa wanda muka gayyato shi domin ya zamto ya shajja'a matasa masu tasowa su ma su yi amfani da irin wannan dama da wannan bawan Allah ya bi har ya ga ya haddace shi. A waƙa dai a bakin mai ita aka ce ta fi daɗi, nan gaba za ku ji karatun da kanku, za ku yi kanku alƙalanci. To na gabatar da shi insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana zuwa gare shi domin mu tattauna akan abin da ya shafi wannan maudu'i mai muhimmanci. Assalamu alaikum.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko sunana Abdulrahman Abubakar Umar. An haife ni a unguwar Hotoro wacce take Nasarawa Local Government a nan Kano State.
Na'am.
Daga baya sai muka taso muka dawo nan unguwar Ɗorayi Babba wacce take da opposite da Rijiyar Zaki.
Mm. Mm.
To, daga farko dai ni gaskiya hadda Alƙur'ani ta kafin na dawo unguwar nan shekarar mu kusan 5 kenan yanzu a unguwar nan.
To.
To, kafin zuwan mu unguwar nan gabaki ɗaya bai fi rabin izu na haddace ba.
Mm.
Amma bayan dawowar mu unguwar nan da na ga yadda ake karatun Alƙur'ani sosai a wannan unguwar, musamman Ɗorayi Babba da Rijiyar Zaki.
To.
Wanda mutane da yawa suna cewa a inda zuciyar karanta Alƙur'ani inda take, to za ka same ta a kaf Kano, za ka same ta a cikin Ɗorayi Babba da Rijiyar Zaki.
To, wato an ba su wannan shaida ɗin kenan.
Masha Allah, Alhamdulillah, an ba su wannan shaida sosai, akwai makaranta a ciki.
To masha Allah. Na'am.
To, sannan to ni bacin nan gaskiya ina har yau ina miƙa godiya ga yayana Muktar Abubakar Umar, wanda shi ne ya fara ɗora ni a kan abun, wanda tun da ba na so ma zai ja ni ya ce in fara, sai in ce kai gaskiya ba zan yi ba.
Mm. Kamar da wahala kake cewa abun.
Da wahala, eh, ina cewa ba zan iya ba. Saboda tun kafin shi ma akwai wani malamin mu, shi ma ya kasance yana ganin ina da ƙoƙarin da zan iya yi, amma ba yadda bai ba nake farawa.
To.
To dai da taimakon wannan yayan nawa ya sa kafin mu dawo unguwar nan na haddace rabin izu. Shi lokacin ma dan lokacin ma bai daɗe da farawa ba, da tuni ma da shi za mu haddace.
To.
To amma Allah bai yi ba, sai dai da muka dawo unguwar nan na taro da muka dawo unguwar nan na zo dai na ci gaba da ɗora, sai na shiga wata tahfiz wanda muka fara a nan makarantar mu da muka wuce malam ka ɗauke mu lokacin ban fi rabin izun ba kenan.
To. Mm.
To da muka fara, eh, baƙara daga sama.
Na'am, baƙara ne ko? Mm.
To da muka fara nan sai na zo da makarantar dai da ta canza muka koma Kuntau.
Mm. Mm.
To sai na dawo dai haka dai in an yi hutu, an samu hutun tam, sai in je sai na yi hadda, na yi hadda, na yi hadda, sai in je in samu malami in ce zan ba shi wannan karatun, sai in je.
Mm.
To don haka ina da malamai daban daban. Shi ma malam ya yi min ƙoƙari sosai kuma ina addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kullum addu'a ta kenan.
Mm. Mm.
Na babba shi hadda. To a haka a haka dai sai sa karatun bokon kullum in na tafi makaranta tun safe sai yamma, to ba na samu, sai dai in samu rinƙa tilawa.
Mm. Mm.
Amma duk wani hadda ta duk cikin hutu nake yin ta.
To a haka a haka sai sa idan cikin hutu nake dagewa sosai, nake amfani da wannan damar da Allah ya bani. Dama Allah a manzo Allah yana cewa as-sihhatu wal faragu, lafiya da dama da kuma lokaci.
Ku yi amfani da wannan abubuwan kenan.
Yawwa, sun ni'matani, ni'imomi ne guda biyar.
Eh, maghbunun fihi ma kasirun minan nas ko?
Yawwa, na'am.
Asihatu wal faraq ɗin.
Na'am, na'am.
Na'am.
To,
To a nan abin da nake so ka ɗan yi mana bayani, wace irin gwagwarmaya, wane irin hanyoyi ka bi wajen hadda Alƙur'aninka da kuma misali irin ƙalubale da ka fuskanta wajen karatun Alƙur'ani.
na'am.
Tunda ka yi haddan nan kuma ka san wane hanyoyi ka bi. To muna so ka ɗan ba wa masu sauraro su ma hanyoyin da ya kamata wala Allah su ɗauka su yi aiki da su.
Na'am.
Na'am.
Na'am, ni gaskiya haddata lokacin ba zan manta ba, wani malamin mu sai yake cewa in dai mutum yana so ya hadda, to gaskiya sai ya sa a ransa cewa hadda zai yi. Kuma ya sa cewa ba wani ne ya sa shi zai ba, shi ɗin shi ne yake son da zuciyar, yauwa, mutum yana so ya yi.
Da zuciyar kana so.
To daga haka dai sai na fara, idan aka yi hutun nan za mu fita ni da ƙanina, shi ma na jawo shi muke, shi ma yanzu masha Allah ya gama hadda Alƙur'aninsa gabaki ɗaya.
Masha Allah, masha Allah.
To shi da za mu rinƙa fita, idan muka fita akwai masallacin da muke zuwa a nan unguwar mu, ana ce masa masallacin ɗan sararin Juma'a.
Mm. Ok, nan kenan.
Na'am, na'am. Idan muka fita, na'am,
To, eh, da akwai ana ɗalibai suna zuwa musamman da azumi ko wasu lokutan suna zuwa su yi karatu.
na'am, to za, na'am, na'am, sosai yana da daɗin karatu.
Tunda akwai yalwa masallacin. Mm.
To za mu fita, za mu tabbatar cewa 6:30 mun bar gida na safe.
To.
Da asuba 7 a can take mana.
Mm.
To idan muka je za mu yi ta karatu, za mu yi hadda, za mu yi hadda, za mu yi hadda, mu yi tilawan mu sosai, za mu yi tilawa. Sai idan muka tafi tun 7, at least dai aƙalla dai 7 mun fara karatu.
Mm.
In mun yi latti kenan 7 mun zauna na safe mun fara karatu.
Na safe. Mm.
To za mu fita, idan muka je mun dawo da wuri shine 11 ko 11:30 tun safen nan.
Mm. Mm.
To idan muka je a nan za mu yi hadda, mu haddace shafi biyu, shafi uku, haka za mu dawo kuma za mu yi tilawa sosai.
Mm.
Duk inda yake mana rawa shi ma mu daɗa bibiyarsa mu gyara shi.
Na'am. Na'am.
To daga haka har lokacin ba zan manta ba, lokacin mun fita ana wani sanyi sosai.
Mm.
Sai wani mutumi ya gan mu, ya gan mu ga mu nan, sai yake cewa kai, wayannan yaran ku koma gida ku kwanta mana, tun wannan da sassafe kun fito kuna wani karatu, ku tafi gida.
Eh.
Kawai muka kalle shi muka a masallacin ya gan mu yake mamaki, kuma a filin masallacin muke, ba ma cikin masallacin ba.
A masallacin ya gan ku? Ok, ba wai a haraban nan wannan faɗin wajen.
A harabar masallacin duk sanyin nan haka za mu zauna muyi a nan saboda muna son abun sosai gaskiya.
To.
To haka mutumin nan sai muka kalle shi muka yi dariya kawai.
Mm.
Ce ina ai mu mun san dan me muka fito.
Mm.
Muna son abun ne kuma Allah ya sa mana sonsa, sai sa muka dage dai a haka a haka dai.
Mm.
Wani sa'in za ka zo ka yi haddan ma duk malaman naka, tunda malamai ne kamar su ma da suke harka suna koyarwa, kuma su ma kamar ba su da lokaci sosai.
Mm.
Wani sa'in sai ka tara haddan ma sai ka tara ta ba a karɓan maka ba, amma nan ba zai rage maka ƙwarin gwiwa ba.
Ba a karɓa ba kenan. Mm. Na'am.
Haka za ka ɗora ka ci gaba dai. Haka hadda lokacin akwai har shafin da idan ka haddace, idan da za ka bayan mun dawo ka ce mu biya, sai mu ji mun kasa biya.
Mm.
Amma kuma da tilawa da tilawa sosai da naci akan abun. Sai sa ko da yaushe ina ba da shawara a nan.
Mm.
Lokaci mutane da yawa suna kamar cewa idan suka yi hadda ba ta zama.
Mm.
To gaskiya na farko, yauwa, na'am,
To me yake zama da hadda? Me yake sa hadda ta zauna? Za ka ga wani ya yi hadda ɗumi-ɗumi lokacin da yake yin ta ya ba da ita.
na'am,
To amma da za a ci bayan shekara ɗaya ko biyu sai ka ga babu ita.
na'am, na'am, na'am.
Me yake kawo wannan?
Tam. Wani malamin ya taɓa ba mu misali a nan, ni ma zan so in ba da shi a nan. Ya taɓa ba mu shi can baya da daɗewa.
Na'am.
Yake ce mana misalin wanda ya haddace Alƙur'ani. Mutane biyu da suka haddace Alƙur'ani za a bambance su su biyu. Da misalin kamar wanda a cikinsu kamar mutum ne wanda yake cin abinci sosai, yake cin abinci mai lafiya, wanne jikinsa zai fi zama jikinsa mai kyau, zai fi ginuwa, da kuma wanda abincin da yake ci kaɗan kaɗan ne, to shi ma jikinsa ba zai ginu da kyau ba.
Mm. Mm. Ginuwa. Eh. Mm.
To abin da yake nuna a nan shine, to idan mutum yana da haddar Alƙur'ani, to ya tabbatar cewa ya ɗauki wani wuridi, wani abu da zai rinƙa yi kullum yana yin tilawarsa a kai.
Mm.
Kuma ni dai da
Wato kamar wani ɗan yanki kenan, izu ɗaya ko biyu a rana ya ringa karantawa.
ni na'am, na'am, na'am. Idan misali haddasa ma bata ta izu 10 ce ko izu 5, idan izu 10 ce, idan dai yana so ya yi abin sosai gaskiya, aƙalla yau ya yi izu 5, gobe ya yi izu 5.
Mm.
Ya rinƙa samu dai yana juyo da ita da wuri da wuri da wuri, kuma ya rinƙa gwada, ba ko da yaushe zai tilawa da Alƙur'ani ba.
Da wuri. Na'am. Wato wataran yau ka yi da Ƙur'ani, wataran wani lokacin ka yi ba Ƙur'ani.
Sai ya na'am, na'am, tam. Daga nan zai gane inda ba shi da ƙwari. Zai bi duk ya dinga gyaggyara su, kuma ya rinƙa ziyartar musaffa haka wanda zai je ya haɗu da mutane daban daban wanda za su biya ya biya.
Mhm. To. Mm.
To daga nan duk zai rinƙa ganin gyare-gyare da sauri, musamman wani gyaran duk karatun Alƙur'aninka. Dama shi Alƙur'ani haka yake.
Eh.
Yana da mu'jizarsa da wuya Ka ga wani wajen da ba ka faɗarsa daidai.
Akwai mu'ujiza. Gaskiya.
To za a ga a wajen wani zai ciro maka wannan wajen, sai ka gane cewa ka fi shekaru kana faɗa wannan wajen kuma gashi ba ma daidai kake faɗa ba.
Ba daidai ba. To, to kuma hanyoyin jan sallah fa da ake mana da sauransu.
Na'am,
Kaga ita ma hanya ce mai abun nan ko? Kamar tarawih da tahajjudi duk mai hadda yana da kyau ya dinga bibiyar wannan abubuwan ko?
na'am, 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 yauwa da wani.
Wanne irin experience ka samu misali wajen ja mana sallah da sauran jan sallah da kake a wajaje?
Na'am, gaskiya lokacin da na fara jan sallah, gaskiya na ji a raina cewa kamar zuciyata za ta fito saboda tsoro.
Na'am. Na'am. To, ka firgita sosai.
Saboda tunanina na firgita sosai ga malamanmu a gefe, tunanina kan in je in ɗan yi wani ɗan kuskure haka dai.
Mm.
To duk tunanina dai kuma tunanina anya haddan nan kuwa ta yi ƙwarin da zan iya jan sallah.
Mm.
To sai na rinƙa wannan tunane-tunanen dai. To amma da na yi ta farkon nan na yi saboda akwai lokacin da haddan ma wajen yana da ƙwari sosai amma ganin wannan mutanen sai in ji na firgice.
Sai ka rikice, rashin sabo.
Sai na rikice ma rashin sabo. To amma dai yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe sai sa gaskiya ina ba mutane shawara duk wanda musamman idan wanda yake so haddasa ta zauna da kyau sosai shine yawanta jan sallah da ita da kuma irin sallar dare.
To. Mm.
Mutum in dai yana so haddasa ta zauna da kyau, ya rinƙa ɗaukan wani ɓangare na hadda Alqur'aninsa a kullum yana yin ƙiyamul laili da ita, za ta taimaka masa wajen zaman hadda.
To. Na'am. Na'am. Wajen zaman hadda.
Na'am,
To misali wajen karatu a da, muna so mu ɗan ji ka san ƙuruciya ba a raba ta da irin tsilla-tsilla, ko an tura yaro makaranta ya ɗan laɓe, ko an yi wannan a baya?
na'am, na'am. Eh, gaskiya lokacin mu gaskiya mun taɓa yin wata makaranta a baya. Dan lokacin makarantar nan idan ana tura mu gani muke kamar ba a son mu.
To, ku me kuke ji to?
Gani muke kamar duk ga yauwa ga abokananmu nan duk suna bal, suna wasa, mu kuma a gidanmu duk yayanmu yauwa yayanmu ya sake ya gan mu ma ba mu je ba sai ya zane mu.
Ku dai an takura muku makaranta makaranta. To.
Daga haka dai makarantar to irin suna duka sosai idan kai latti ma gaskiya za a zane ka da kyau.
Mm.
To sai sa gaskiya makarantar ta taimaka mana sosai wajen yadda muka iya baƙi a makarantar sosai.
To.
A nan makaranta har yau muna yi wa malamanmu godiya da suka koya mana wannan abu. Sai yanzu muke ganin amfanin abu. Da gani muke tsanan mu ake da sauransu.
Mm.
To gaskiya dai maganar cewa irin gwangwani wanda yara suke kiransa sai dai daga farko farko ba zan manta ba akwai lokacin da muka je makaranta uku ake shiga sai muka je ƙarfe 4.
Mm. Eh.
Muna zuwa sai muka ga babban malamin makarantar headmaster ya tara, ya tara prefect ɗin yana musu irin kamar yana musu warning akan cewa me yasa suke bari ake yin latti.
To. Shi yake tarar makara?
Ga wasu bulalai a hannunsa.
Mm. To.
Muna ganin shi da yayanmu ya leƙa muka leƙa. Ka ce ka makarantar nan ba ta zubo yau ba in dai muka shiga. Mun san mun gama yawo.
Na'am.
Idan biyar biyar ake yau sai an mana 15.
Kai.
To kawai sai muka firgita kawai muka juya.
Kuka firgita. Mm.
Shine muka je to muna tsoron kar cewa mu koma a gan mu ma a gida sai muka ɗan samu wani waje muka fake can yauwa bayan lokacin tashi yayi sai muka tafi.
Kuka laɓe. Mm.
To gaskiya wannan ne zan iya tunawa akan cewa gaskiya ba muyi da yawa ba.
Wato ba ku yi da yawa ba kenan. Saboda an ba ku kulawa wajen dole ku je ku yi karatun.
Gaskiya sosai da sosai yayanmu yana bibiyan mu sosai.
Ba maganar.
In dai ka sake ba ka je ba gaskiya zai maka faɗa sosai kuma jikinka zai faɗa maka sosai gaskiya.
Mm. Jikinka zai gaya ma. To, masha Allah. To ka ga ashe abin da ake nufi a nan shine bibiyar yara wajen karatun nasu ma kenan.
Na'am, na'am,
Ba wai a tura su a ce kawai a'a shikenan ba a zuwa makaranta a ji suna zuwa ɗin suna karatu in sun dawo ko ba sa yi ko ba haka ba?
na'am, na'am, na'am. Yauwa eh haka ne saboda gaskiya musamman shi yaro Alqur'ani akwai yara da suke harkar tafis. Iyaye suna so idan suka ga wannan an ce haddace Alqur'ani suna so su ji su ma 'ya'yansu sun haddace.
Mm.
To abin da yake faruwa akan wannan gaskiya irin mutane duk malaman tafis duk mun ga irin wannan kuma ana kan gani a irin wannan misali yaro za ka zo ka yi masa karatu ka gyara masa shi ya zo sai ka ga akwai a cikin ajin wanda ana lura da shi a gida ana bibiyar karatun nashi.
Mm. Na.
So da malami kaɗai ba zai iya kamar ba zai yauwa, yauwa sai a rinƙa kula da shi ba kawai ya je makaranta ya ajiye jakarsa ba.
Wato shawarar da kake bayarwa kenan a gida ma dole sai an kula da karatun yaro.
Shi ke nan da sai gobe zai zo ya daɗa ɗauka ba za a duba mai ba.
To ka ga abin da saƙon da kake so ka bayar a nan shine su musamman matasa masu tasowa su ne iyaye nan gaba ko?
Na'am, na'am, na'am.
To idan ba su yi karatun ba ta yaya za su kula da 'ya'yan nasu wajen karatun nasu?
Na'am, yauwa idan yauwa matashi yana cewa yana so ɗansa ya haddace Alqur'ani.
To ai shine. Mm. Kai kuma ba kai ba.
To kai kuma ba ka yi ba to yaro ya zo ya ce baba ga shafin wattaba'u ma tatlu shayatin a biya mun shi to kai kuma ba ka iya ba to ka sai dai ka ce je ka wajen ummanku.
Mm. Mm. Mm.
To ita ma za ta je in ta ma to idan yaron ya fahimta ma to daga nan zai ce wallahi ai ko na kai mai ma bai iya ba.
An ji kunya.
To ka ga yauwa zai ta burbura yauwa shi ma ashe baba ma bai iya ba.
Zai ta burbura shi ma abun nan ya ce yayi karatun kawai. Akwai wani mutumi da aka ban labari shi ma irin wannan.
Na'am,
Ɗan nasa yana tura shi makaranta. Saboda haka kullum sai ya ce ya je makaranta, a ce ba makaranta yake zuwa ba.
Na'am.
Wata ne ya ce kai zo nan, zo ka karanta mun wannan sura kaza, sura kaza. Ya ce mu ba haka ake mana a makaranta ba. Ya ƙure shi sai ya gano cewa ashe ba makaranta yake zuwa ba.
Na'am.
Saboda me? Yana da karatun da zai iya gane wannan abun nan ɗin.
Na'am.
Amma in ba karatu, ai ba zai iya gane ba.
Na'am. Idan ba karatu ba zai yiwu ba gaskiya, gaskiya ba zai.
To ka ga wannan ashe wani ƙalubale ne akan
Gaskiya ƙalubale ne akan wanda suke tasowa da wanda ma yanzu suna da 'ya'yan da kuma wanda za su samu 'ya'yan a nan gaba, gaskiya ya kamata su lura da 'ya'yansu.
Misali wane irin shauƙi kake ji da Alƙur'ani da kuma farin ciki cewa gashi kana za ka karanta Ƙur'ani ka haddace kana karanta ko ina. Wane farin ciki, ma'ana farin ciki kake ji akan wannan?
Gaskiya duk ranar da na zauna ina karanta Alqur'ani mai girma, ina jin cewa dama a ce zan ci kullum ko da yaushe ba wani kamar yanzu yadda tunda muna karatun boko haka, to kullum muna makaranta haka karatun yana da ɗan tsanani haka.
Mm.
Kullum muka tafi makaranta sai dare muke dawowa.
Mm.
To duk ran da na shiga irin wannan kamar rashin lokacin ban samu na karanta Alqur'ani yadda nake karanta ba.
Mm. Ko da rana ɗaya ne.
Idan misali ina yin izu 10 a rana, to ban na samu ne izu 3, to gaskiya ba zan taɓa jin daɗi akan abun nan.
Mm.
Kuma duk ran da nake karanta Alqur'ani musamman wajen da na ji tafsirinsa, na ji, na ji, na ji, na ƙara na yauwa ma'anarsa, yauwa ina hararo ma'anarsa, to gaskiya wajen nan zai sa akwai wajaje da yawa wanda a cikin Alqur'ani ina so ko jan sallah zan yi ina yawan ɗauko su ina saboda ina jin daɗin wajajen.
Mm, ma'anarsa kana hararo abun nan ɗin. Ka ja wajen. To ka san kamar mu da muke abun nan, wani zai ga cewa kullum kana nacewa karanta waje. Shi kuma bai san wala Allah shauƙin da kake ji ba.
Na'am. Na'am, na'am sosai.
Kullum ka zo waje ɗaya kuma kana da wajajen da ka haddace ɗin.
Na'am.
A'a, waje ɗaya za ka yi ta karanta.
Na'am.
Wani abun sai ka ji daɗin karanta wani wajen abun nan.
Na'am.
To a yanzu kamar wace sura ce ta fi maka daɗi wajen karatu misali?
Gaskiya a surorin da suka fi mun daɗi, ai yaushe ne tun kafin zo tattauna nan ma nake tunanin ina zan ce gaskiya an yi a cikin Alqur'ani. Na farko dai surar da na fara yi Baƙara.
Na'am.
Akwai wajaje da yawa a cikinta sosai da sosai. Saboda lokacin an tsorata mu an ce sura ce da take da yawa a cikinta, izu 5 ce ba shafi biyu.
Mm. Eh, ko sai fargaba ya kama ku.
Yauwa sai fargaba, to mun tsaya mun yi ta da kyau. Kuma sannan gaskiya inda na fi so a cikin Alqur'ani yawanci inda nake jin musabaƙa su, saboda gaskiya ina da burin yin musabaƙa a rayuwata.
Na'am.
To sai sa gaskiya ina yawanta jin musabaƙoƙi. To inda na fi so gaskiya yawanci inda na fi jin musabaƙa su ko kuma inda na ji tafsirinsu sosai, na ji na ƙara ji, na ji na ƙara ji sosai gaskiya.
Mm. Mm.
Musamman dai Baƙara da Suratul Ma'ida.
Na'am. To.
Wajaje biyun nan gaskiya ina son su sosai.
Masha Allah, in lokaci yayi ai za mu ji karatun nan gaba, lokaci na gaba.
Na'am, na'am,
To abu na gaba shine misali, ka fuskanci kamar misali wasu ƙalubale a wajen karatunka da abokanka ko kuma wani taimako da ka samu daga wajen ɓangaren abokanka a lokacin abokan karatu da kuma mai rashin ƙarfin gwiwa misali a wajen abokai za ka ga wani aboki shi baya son karatu kuma ƙoƙari yake ja ka ya kai ka cikin wannan rashin karatun ya ga ya daƙile ka akan himmar da kake ana baka a gida.
na'am, na'am,
To kun fuskanci irin wannan kuma ya kuka yi treating ɗinsu, ya kuka yi mu'amala da su musamman irin wanda ba sa so ku yi karatu da kuma wanda suke so ku yi karatu?
na'am.
Na'am.
To gaskiya lokacin ba zan manta ba kafin ma mu dawo unguwan nan, tunda lokacin kafin mu dawo unguwan nan a biye dai haka mun yi kusan izu 30.
Mm. Mm. Mm.
To kafin mu dawo lokacin gaskiya lokacin mu kamar kwatas kwatas muke. To kwatas ɗin gaskiya yawanci dai babu makaranta sosai gaskiya a ciki.
Mm.
Duk Alhamis da Juma'a shiri ake na musamman a hau kekuna ai ta wasa, ai ta wasa.
Na'am.
To duk lokacin sai dai ka samu a cikin abokananka ka ɓuya ka tafi masallaci, ka je ka ɗan ɗauki wani ɓangare na Alqur'ani ka karanta.
Mm.
Dan suka zo suka gan ka har rinƙa tsokana ka za a yi.
Mm. Mm.
Gashi can shi kullum shi irin wasan nan ma baya yi da sauransu da irin haka.
To, wato abin tsokana kuka zama kenan a lokacin.
Yauwa abin tsokana ma yauwa, yauwa idan ka cika bari sai a ce ai ka gan shi can ɗan izala ne.
To.
Za a yi ta nuna maka wannan, na'am, yauwa, to za a rinƙa kai kawai idan ka tafi kana ta karatun Alqur'ani za a ce ai wancan shi irin ɗan wasan nan ma baya yi sosai.
Ɗan izala ne yake karatu kenan? Mm. Mm. Wato kun ɗan fuskanci ƙalubale misali kamar wajen karatu?
Gaskiya an fuskanci ƙalubale sosai da sosai gaskiya.
In kuka zo karatu za ku gyara akwai tajwidi akwai ka ga nan ma za a ce wannan ya fiye ƙaƙale, wannan ya fiye kaza ko?
Yauwa da tajwidi sosai. Banda ban manta akwai wani malamin mu shi ma a can idan yana karatu mutane sai su rinƙa cewa wai shi wannan shi karatun kamar zai yi amai.
Eh. Mm. To, subhanallah.
Saboda yana ƙoƙarin cewa kowace kalma sai ya fitar da ita kuma makharij ɗin nan sosai gaskiya sifat ɗin kowace kalma sai ya ciro su sosai.
Sai ya fitar da ita makharij ɗin nan. Eh. Mm.
Ya iya karatu yadda ya kamata gaskiya.
Masha Allah.
To sosai amma mutane sai su rinƙa cewa ya fiye ƙaƙale da sauransu da irin wannan gaskiya da an fuskanci wannan ƙalubalen kuma Har ga yau ma irin wannan yanzu za ka zo misali za ka zo ka ja sallah mun sun kamar sallar isha ana sa ɗan jata ba irin can sosai ba.
Mm.
Amma mutane sun fi son ka karanta musu ƙul huwallahu ko kuma ka karanta musu ƙananun surori gajeru saboda suna sauri su tafi.
Mm. Gajeru. Eh. To, ba su san shauƙin abun ba.
To gaskiya yauwa ba su san sauƙin abun ba sosai da sosai gaskiya.
Subhanallah. Eh.
Na'am.
To masha Allah, ɓangaren misali, tunda ana karatun boko.
Na'am.
Lokacin da ake karatun boko kaga ana karatun Alƙur'ani.
Na'am.
To misali wane fintinkau kuke a wajen karatun bokon ku saboda me ƙwaƙwalwarku ta riga ta buɗe da Alƙur'ani. Wane alfahari ko kuma wanda wasu abubuwa wanda za ka ganin mu'ujiza ce ta Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Cewa Ƙur'ani shi ya bayar ga kuna wannan samun nasara ɗin a ɓangaren karatukan ku na kowanne ma.
Na'am gaskiya. Na'am gaskiya. Ni wani abu da na lura da shi ma tun lokacin da misali idan ina izu 10 sai aka samu hutun tam sai na koma gida ba ma zuwa boko.
Mm.
To idan na daɗa na kai izu 12 ko na izu 13, to idan na koma makaranta suna ƙwaƙwalwata ta ƙara buɗewa.
To, wato abin da ka ɗan ƙara a karatun kenan yana ƙara.
To kuma na'am abin da na ƙara na Alqur'ani sai na ga makaranta ƙwaƙwalwata ta ƙara buɗewa. Kuma ba zan manta ba gaskiya tun lokacin ma kafin mu dawo unguwar nan lokacin rabin izu ne ma dani sai kuma dai biye izu 30.
Mm. Mm.
To lokacin idan ma za muyi jarabawa ni misali lokacin ina JS2, JS3 muka dawo unguwar nan daga nan unguwar na fara SS1 to tun muna can ina junior idan na zo bana karatun jarabawa ma ni sosai sai da asuba a yau za mu jarabawa da asuba zan ɗauko in ɗan dudduba.
Mm. Saboda ƙwaƙwalwar tana ɗiba.
Lokacin gaskiya yauwa ni ban damu da a ce wai irin bani da kamar irin competition ina so in ga ina irin saman mutane da sauransu a'a.
Mm.
To sai lokacin kawai ni ka a ce a gida dai ban yi ƙoƙari ba kawai sai dai a ce ya zama na cewa ni kan na wuce ta biyar dai duk yadda za a yi.
Mm. To, eh kawai.
To amma sai da na dawo unguwar nan na ga yadda take. To idan na zo wallahi lokacin da na fara makarantar da na fara yi da na zo ina duk na ga wanda suke zuwa na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar a ajin da na fara suna jiniya na zo tarar da su na joining ɗinsu na haɗa da su a SS1.
Mm. Mm. Mm.
To da muka fara duka mata ne suke zuwa.
To.
Amma ranar da na zo na fara, da na fara zuwan farko sai na zo ta biyar. Daga nan na ga duk wanda suke sama na mata ne ko namiji ɗaya babu sai abin ya mun ciwo na ce kai ya za a yi mata su yauwa kishi ya motsa yauwa daga nan sai na ji gasar ta shiga raina sosai.
Mm. Kishi ya motsa na maza.
To daga nan da na fara sai da na zo second term tana zuwa SS1 ɗin nan na zo sai na dawo ta biyu.
To, daga biyar sai biyu.
Daga biyar sai biyu.
Eh.
Da na dawo ta biyu to daga nan term mai zuwa wata ita ma ita kuma inda aka yi wannan ita ma akwai Alqur'ani wacce take zuwa ta ɗayan.
Mm. To, okay ita a makarantar kenan.
Ita ma sosai eh a makarantar ita ma akwai Alqur'ani sosai da sosai.
Masha Allah.
To sai sa muka rinƙa ai aka rinƙa bubbuga aka rinƙa bugawa to amma dai kafin a ce mu rabu lokacin a SS2 second term muka rabu da ita lokacin Allah ya mahaifinsa rasuwa sai suka tashi daga wannan garin na Kano suka koma Zamfara Allah ya ji kansa.
Ana ta kare. Mm. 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 Na'am. Ko wai ina abin da nake so wannan ɗaliban za ka iya tuna min su ɗalibai lokacin da ake karatu? Na ɗan mammanta su wai duk sun yi karatun kuwa?
Na'am.
'Yan uwanka na ɗalibai to shi ma ka ga wannan abun nan ne.
Gaskiya yauwa to yauwa bacin gaskiya da muka rabu da wannan tafizan da muka yi mana gaskiya ina ga a ciki to ita kanta Fatima ma wacce nake cewa za akwai Alqur'ani bacin ta koma Zamfara tunda ta bar inda take ta yi canza ta samu canjin wajen rayuwa.
Nisa, eh.
Gaskiya ita ma ta ce min nata a cikin abokanai na kaf wanda muka yi gaskiya babu mai ba wanda ya hadda sai ni kaɗai ne gaskiya.
Yanzu a cikin abokanku duk wanda kuka karatun nan babu, ba wanda ya hadda. Subhanallah.
To wallahi bacin wannan a cikin wannan abu rabon Alqur'ani sai da na dawo cewa a ajinmu ko a ce ban yi karatun jarabawa ba ba wanda ya isa ya zo ta ɗaya.
Subhanallah. Sai ka ci.
Ni ɗin nan ni zan samu kuma sai da ta kai ta kawo na zo na samu a kaf makarantar na fi samun sakamako na kowa wanda ya fi na kowa ba ma iya ajinmu ba.
To, masha Allah.
Dan na san ba iyata ba ce mu'ujiza ce sanadiyya ce ta Alqur'ani sosai da sosai.
Ta Ƙur'ani. Na'am, kai.
Kuma har yanzu ma yanzu Allah ya mun wata Allah na gode wa Allah yanzu ina nan BUK kuma ina Bayero University Kano yanzu ina karanta Doctor of Optometry kamar likita ne na ido wanda yake duba ido sosai.
Allahu akbar. Mm. Mm. Na'am. Masha Allah. Eh. Masha Allah.
To yanzu ina level 2 ina 200 level yauwa.
Ga dakta muna zaune da shi kenan.
To kuma gaskiya za ka ga ko a nan ɗin abubuwa da yawa zan yauwa suna ba mutane wahala amma kai da ka zo sai ka ga kawai ɗan karanta za ka yi sama sama ka wuce kuma.
Na'am. Ku ne a sama sama. Ka wuce.
Kuma za ka ga za ka samu sakamako mai kyau ko a nan ita ma BUK ɗin yanzu da kake ciki duk sanadiyyar Alqur'ani sosai da sosai ma wallahi.
To. Masha Allah. Ana ta samun point point. To, masha Allah, masha Allah. To misali, a duba da cewa matashi ne wanda muka gayyato, to muna iya faɗan shekarun matasa domin ire-irensu su samu ƙarfin gwiwa da kuma wanda ma ba su kai su ba domin su ji menene Cewa ga wane irin shekaru na yayi irin wannan ƙoƙari, Ƙur'ani izu 60, izu 1, 2, 3, 4 har zuwa 60.
Na'am.
Ƙur'ani ba wasa ba ne fa.
A
Yana da wahala wajen hadda, wanda ya sani.
sosai da sosai gaskiya sosai, an ci kwakwa sosai yadda ya kamata gaskiya.
An ci kwakwa ko? To kai ka sani akwai sannan to muna so ka gaya mana shekarunka sannan kuma za mu.
Ni shekaru na 21 da haihuwa gaskiya.
To masha Allah, masha Allah, to kun ji fa ya ku mutane.
Na'am.
Sannan a cikin wajen karatu, tunda ka yi surorin nan, surori guda 10, ɗari da nawa, 14 ko?
Na'am. Na'am. 114.
Na Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
To a cikin Ƙur'ani wace sura ce tafi baka wahala wajen hadda?
Gaskiya tun lokacin ma idan ka gama An'am tana ɗaya daga cikin surorin da ta wahalar da ni.
To wato kai ma ta wahalar kai kenan.
Na'am, sosai da sosai.
Ana yawan faɗa.
To sannan sai A'raf.
Eh.
A'raf mutane suna zuzuta ta sosai.
Na'am, ita ma. Mm.
To amma bacin ni da na zo kanta gaskiya da na yi ta sai na ji ta ɗan da ɗan sauƙi sauƙi dai yadda mutane suke faɗarta.
To sura na. To Nahal kuma fa?
Sai yauwa sosai da sosai.
Ka san duk wanda ya san abu.
Kai gaskiya sosai Nahali.
To Ankabut fa?
Kai Ankabut a sosai da Hajji.
Na'am, suratul Hajj ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Suratul Hajji. Ita Suratul Hajji wani ita kuma sai ta ɗauki wani kamar different abu, wani abu na daban.
To.
Ita kamar mutashabiyat ɗin cikinta kamanceceniya cikinta ita a cikinta suke.
Eh. Na'am.
Yawanci ba su fita waje ba, a cikin cikinta suke. To in dai baka lura ba a cikinta maimakon ka ɗauki ka tafi wata sura a cikinta sai ka koma wani shafin da ba shi kake karantawa ba.
Mm. Sai ka abun nan. Suratul Ghafir fa?
Da Suratul Ghafir da Shura, Hamin Hamim ɗin nan yauwa gaskiya suna da wahalar zama sosai da sosai.
Mm. Hamin hamin ɗin nan. Su ma suna ciki.
Sun wahalar da mu sosai da sosai.
To masha Allah. To wane hanya kuka bi wajen har ku tabbatar da cewa duk wahala sai kun zaunar da haddan nan?
Na'am, gaskiya yauwa har a yau akwai wanda abokanai na da yawa ina ba su shawara akan hadda Alqur'ani sosai da sosai. Kuma har ga yau ni a rayuwata ba abin da yake burge ni na ga mutum ya riƙe addini sosai.
Na'am.
Kuma in ga mutum yana karatun zamani kuma yana karatun addini. Saboda cewa a matsayin mu na musulmai idan wannan karatun da mutum yake misali kamar mu misali da muke karantar ɓangaren lafiya ana samun ƙalubale sosai da sosai.
Mm. Mm.
Kamar yanzu yadda nake yanzu zance da nake optometry wanda nake yi yanzu a cikin Arewa babu gabaki ɗaya jami'a da cikinsa in ba jami'ar BUK ba. Kuma sannan wanda suke yi ma sai yanzu aka fitar da su mutane 19 babu su sosai. Ana buƙatar wanda suka yi graduating set na farko kenan wannan shekara aka fitar da su.
Ok, wanda suka yi graduation mutum 19 ne kawai? Ok, wannan shekara aka fara fitar da su a nan mu nan abun nan.
Yauwa sosai da sosai. Eh sosai. Sai sa gaskiya ina ba mutane shawara sosai wanda suke cewa za su yi medicine.
Kai.
Ni ma da medicine nake son na yi amma cewa saboda na ga zan taimaka wa al'ummata akan ɓangaren ido da ake yi sosai.
Mm. Ido.
Ana samun makafi sosai da sosai.
Eh.
To sai sa sai na koma can ɓangaren optometry ɗin don na ba da gudummawa ta nima akan wannan abun gaskiya sosai da sosai.
Shi ne sai ka shiga wajen. Mm. Masha Allah, masha Allah. To abin da kake so ka yau ina jin ka.
Kuma yauwa sai magana hadda Alqur'ani.
Mm.
Gaskiya mutane da yawa suna hadda 'yan tafis.
Mm.
Misali hadda 'yan tafis irin haddo ta yaro.
Wace irin ce hadda, wace ce hadda 'yan tafis?
Yauwa zai yi ne yauwa hadda 'yan tafis zai yi ne misali yana yi kamar yara ke na 'yan tafis ɗin.
Mm.
Ƙoƙarin sa ya je ba malam kan malam ya zane shi an wuce wajen.
Shi kenan an wuce.
Idan ka zo ka ce yaro ya zo hadda 'yan tafis ake yawa.
Wato ita ce hadda 'yan tafis? Mm.
To gaskiya wannan hadda za ta yi ta wahalar da mutum. Saboda mutum yau akwai wanda suke cewa za su yi hadda. Kawai sai in ɗauki aya na ta biya ta koya na biya aya sau 10 na ji ta zauna kawai zan tafi ta ƙabanta.
A iya wannan lokacin.
Yauwa iya wannan lokacin ka ji ta ka iya biya ta kawai zai tafi ta kanta ta kanta.
Mm. Wanda ba a expecting cewa in ka tashi daga bacci a tashe ka a firgice karanta mana sura kaza.
Yauwa na'am yauwa aka ce karanta gaskiya da wuya mutum ya iya.
Ba za ka. To.
Yauwa to sai idan mutum ba hadda ba ce hadda wayo ce ita ma hadda 'yan tafis ko hadda wayo da ake ce mata yauwa hadda wayo.
Ashe wannan ba hadda ba ce kenan. To hadda wayo.
To idan mutum gaskiya na so ya gangare ya hadda sosai, idan yana so haddarsa ta zauna da kyau da ƙwari sosai.
Mm. Mm.
Akwai wani nan wani muna ce mai ɗan malam ma muke ce mai Abdul.
To. Mm.
Da wahala ka ji yana maka karatu ka ji ya yi tuntuɓe a cikin karatunsa.
Masha Allah.
Saboda lokacin da yayi babansa malami ne da ya yi shi malamin ɗan malaminmu ne babansa, babansa ne malaminmu.
Mm. Mm.
Yauwa to lokacin da ya yi hadda idan ya ɗauki kowane shafi zai biya shi sau 100. A kowane aya ma sai ya fara aya aya sau ɗari ɗari ɗari.
Masha Allah. Aya ko? Aya, aya. Wato inda malaman haddan nan suka kasa ita haddar kashi uku ko?
Na'am, na'am, na'am,
Akwai tasallusus ko da suke magana, akwai wacce take ta farko za ka ɗauki aya aya.
na'am,
In ka haddace aya sai ta zauna sai ka ɗauko ta biyu ka haddace ta, sai ka koma ka karanto ta ɗaya da ta biyu sai ka sake ɗaukar ta uku.
na'am, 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 na'am,
Ka ga irin wannan yana daga cikin. Akwai wacce suka ce jam'i ita ma ko?
na'am,
Wanda kamar misali za ka ɗauki shafi ɗaya haka ko rabin shafi kai ta biya shi, kai ta biya shi, kai ta biya shi har sai ya zauna.
na'am,
Ko kuma mai a rubu'i ɗaya ko tumuni ɗaya Wannan ita masu ƙwararru ce kenan wannan ita ko?
Na'am. Gaskiya wannan gaskiya tana da wahalar zama.
To kala uku kenan. To eh.
To shine malamin da ya fahimci kamar ya abu yake, wani wanda daga baya dai muka ci gaba da hadda, sai yake ce mana idan kuka ɗauka, yayana ma gaskiya shi ma wannan shawarar shi ma ya bani ita, wannan yayana Muktar da nake faɗa.
Mm.
Ya ce misali idan ka ɗauki kowace aya ka biya ta sau 100.
Mm.
Idan ka biya kowace aya sau 100, sai ka dawo daga farkon shafin zuwa tsakiyarsa, sai ka daidaici wace aya ce ta ƙare a tsakiyar shafin, sai ka haɗa shi ka daɗa biya shi sau 100. Sai ka ɗauki daga tsakiyar shafin zuwa ƙarshen shafin, shi ma ka biya shi sau 100.
Mm. Ƙasansa. To.
Sai ka haɗe shafin gabaki ɗaya ka biya sau 100. To idan ka yi yauwa, to idan ka yi wannan yauwa, kowace aya ta samu 300 uku.
Ɗari nawa kenan? Wajen ɗari uku.
To in dai kai mata wannan, gaskiya haddarka yauwa ta wuce, ta zama ta yi kyau sosai da sosai.
Mm. Ka wuce in sha Allahu. To kun ji fa wani ilimi da aka ba mu na musamman daga wajen masu hadda.
Gaskiya.
To wanda yake so ya hadda kun ji wata hanya da aka ba mu ta musamman.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am. Abu na gaba shine kusan da duba da na kusan lokaci ya ja, zan so ka ɗan rera mana aya 5 ko 10 daga cikin Alƙur'ani domin dai masu sauraron su yi kansu a alƙalanci cewa ga shi fa mun gayyato matashi mahaddaci wanda yake ƙira'a masha Allah, wanda sai kun ji daga gare shi dai za ku wannan alƙalanci.
Na'am.
Zan so yanzu a ɗan karanta mana Alƙur'ani ma tayassara ko min Alƙur'an.
Na'am. Na'am.
To na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Mm.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Mm. Mm.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Masha Allah, masha Allah. Wannan ƙira'a haka.
نعم.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai da wannan karatu.
نعم.
To kun ji fa karatu kamar me? Alhamdulillah. To abu na ƙarshe duba da lokaci kafin mu zo gaɓar ƙarshe, wace shawara za ka ba wa ɗalibai musamman ga wanda suke so su yi karatun Alƙur'ani da kuma har sauran ilimummuka ma akan cewa Ƙur'ani fa shine haske, Ƙur'ani fa shine jagaba a komai ga wanda ya riƙe karatun Alƙur'ani, hanya wace shawara za ka ba su da su riƙe Alƙur'ani wajen karanta shi?
Yawwa. Na'am. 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 To, ita gaskiya shi Alƙur'ani mai girma littafi ne da ko da yaushe na gaya wa mutane wanda suke da kamar alaƙa da karatun Alƙur'ani, kowane musulmi abu ne na farko ma akan cewa musulmi ne kai. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Mm.
Ban halicci mutum da aljan ba, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. To akan wannan misali cewa za ka yi karatun Alƙur'ani, Allah ne ya turo manzo.
Mm. Mm.
Wannan manzo ya turo shi da littafi.
Mm.
Wannan littafin ya turo saƙo a cikinsa, kai kuma ya ce ka bauta masa. To baka mutum ne ya kawo maka wasi, an kawo maka littafi an ce a cikinsa za ka san ya za ka bauta wa Allah.
To.
Za ka san hukuncin Allah da dokokinsa da ya kamata ka kiyaye. Tunda Allah ya ce ka san shi kafin ka bauta masa, to ta ya baka san Allah ba ya turo maka manzo.
Mm. Mm.
Ka ga littafin a cikinsa amma ba ka duba littafin, ba ka karanta shi, Balantana ka san ma me yake cikinsa, saƙon da yake ciki, balantana har ka san ma ya za ka bauta wa Allah.
Saƙon abuna. Mm.
Wani malamin mu wannan Dr.
Na'am.
Sani Umar Rijiyar Lemo yake cewa akan wanda yake karanta Alƙur'ani, wanda baya karanta Alƙur'ani, ga saƙon da Allah ya turo mai amma bai iya ma karanta ba.
Mm. Na'am. To.
Balantana ya san fassararsa, balantana ya yi aiki da shi.
Mm. Mm.
To yayin da ya mutu, ta ya zai wane ido zai je ya kalli Allah? Yana da uzuri?
Subhanallah.
Ta ya zai iya zuwa ya kalli Allah ya kan cewa gashi an turo manzo, ga yadda yanzu Alƙur'ani ya yi sauƙi sosai.
Mm.
Yadda kana zaune ka je wajen malami, yanzu malamai sun yawaita.
Gaskiya.
Za ka yi karatu cikin sauƙi. Yanzu gashi ma application aka yi, za ka kana kalla aya yana biya ma, idan kana so ka daɗa danna ya maimaita maka da irin wannan idan ka gama.
Mm. Wato bayan ka dawo daga wajen malami sai ka bi wannan hanya ita ma ta taimaka maka.
Na'am, yauwa, ka zo ka daɗa bi ita ma ka daɗa zaunan maka da wannan karatun naka sosai.
To, na'am.
To gaskiya shawarar da nake ba matasa a nan shine duk wanda yake Alƙur'ani yana da falaloli, falaloli sosai da sosai. Wasu daga cikinsu su ne misalin wanda yake karanta Alƙur'ani.
Yauwa, muna so ka ɗan gaya mana falalolin ko da ya suke.
Na'am, na'am.
Mm.
Misalin wanda yake karanta Alƙur'ani kamar misalin rayayye da matacce ne.
To.
Gashi dai zuciyar tana ciki, kamar mutum yana da zuciyar tana buga jini sauran jiki zuwa sauran jiki, yana tafiya, amma dai to kai mutum wanda ba shi da Alƙur'ani to matacce ne.
Yana tafiya yana komai.
Ta kan cewa gashi dai ga zuciyar.
Aman kana maitan fa ahyaynahu ko waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas ko.
Yauwa, na'am, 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 yauwa, wanda yake da Alƙur'ani duk wata da ɗabi'a alkhairi duk sai ka rasa ta me za ka yabe shi. Duk abin da kake nutsuwa ne, hankali ne, gaskiya ce, amana, ko me kake buƙata Allah ya haɗa masa ta sanadiyar wannan karatun Alƙur'anin da yake da shi. Kuma daga cikinsa ranar tashin alƙiyama za a zo da iyayen wannan mahaddacin Alƙur'ani.
Mm.
Yasa nan ina kwaɗaitar da iyaye, ko mutum bai samu rabon ya haddace ba, ya sa ɗansa, ya tirsa, ya sa kwaɗaitar da ɗansa kuma ya sa masa son abun don ya samu.
To. Dan i samu in su a da ba su ba.
Yau wasu ba su yi ba, yanzu su sa 'ya'yan nasu.
Wato amfanin zai kai ga har iyayen kenan.
Yauwa, zai kai ga har iyayen. Ranar tashin alƙiyama iyayen za su zo, za a sa musu wani kambu na alfarma, kambun da wannan a ranar tashin alƙiyama su ne manyan mutane a filin tashin alƙiyama.
To.
Wannan wace irin falala ce a ce ranar da za a tatto.
Masha Allah. Ina ga shi kuma
Shi ne ake cewa kuma wani yake yin baiti yake cewa to ina ga shi wanda ya haddace Alƙur'ani.
fama da za inda nabi ko?
Na'am.
Eh.
To shi wannan ina ga wanda ya haddace Alƙur'ani.
Mm.
Wa'annan su ne idan ana ganin ina ministoci, yauwa, na'am, duk wasu manyan mutane ranar tashin alƙiyama to su ne mahaddata Alƙur'ani.
Muhallullahi wa khasatu.
Kuma ranar tashin alƙiyama za a ce ka karanta kai sama.
Fikirawar take.
Yauwa, yauwa, ka karanta kai sama kuma ka rera shi kamar yadda kake rera shi a gidan duniya, domin cewa yadda za iya ƙarshen darajar ka yadda za ka sa shi ne ƙarshen ayar da ka haddace.
Mm. Ƙarshen aya. To, masha Allah, masha Allah.
To wannan falaloli ne sosai. Kuma ga wannan ma in dai mutum yana so ya tsaftace zuciyarsa, abin da yake wasu abubuwa da suke cikin da suke gyara zuciya shine karanta Alƙur'ani tare da tadabburinsa.
Mm.
Wannan yauwa sanin ma'anarsa, ka rinƙa bibiyar me ayar take nufi sosai.
Sanin ma'anonin ayoyin.
Za ka ga duk inda kake bibiyarsa akan wannan abu, to za ka ga ya fitar gyara maka zuciya.
Mm. Mm.
Za ka ga cewa wannan abun ba daidai ba ne ba. Gashi an ce an faɗa nan ba daidai ba ne, to za ka yi ƙoƙarin ka kiyaye shi.
Mm. Mm. Tunda ka san abin da kake karanta.
Yauwa, sosai da sosai gaskiya. To sai sa falala ce sosai. Duk wani mutane masu salaf suna cewa idan kana so ka gyara ɗanka, ka kiyaye shi duk wasu abubuwa da duk wasu sharurruka, to kamar ka tirke shi da Alƙur'ani, ka sa masa Alƙur'ani sosai.
Mm. Sharurruka. To.
Shi kuma Alƙur'ani zai gyara, zai nuna masa duk wasu abubuwa, linzaminsa, zai nuna masa komai na rayuwarsa.
Kamar shine linzami kenan.
Duk abin da zai san muhimmancin wanda yake hadda shi zai faɗa maka muhimmancin lokaci.
Lokaci.
Ba za ka taɓa ganin mutum yana wasa da lokacinsa ba.
Mm.
Saboda ya san cewa awa ɗaya misali zai biya tartilan zai yi izu 4, ya yauwa yauwa kowane lokacinsa a lissafe yake.
Gaskiya ne. Mm. Hadda ce menene?
Ya san duk ga inda duk wani lokacinsa zai zama ba zai zama lokacin banza ba.
Mm. Wato ya san mahimmancin lokaci shi mahaddacin Ƙur'ani.
Yauwa, sosai da sosai, sosai da sosai. Saboda wannan zaman da ya na yin tilawa da wajen zaman hadda, to wannan abun zai taimaka mai.
Mm.
Kuma ga 'yan boko wanda suke kamar harkar lafiya, ina daɗa maimaita, wanda suke kamar ana karatu ne a rana za ka yi karatun awa 5, 7 da sauransu da irin wannan. To sai ka ji mutum ya ce maka ya yi na awa 2, awa 3, wallahi ba zai iya ba, ya tashi. Amma idan kana hadda Alƙur'ani ka saba zama kai tilawa, ka yi hadda, to za ka ga wannan abun zai taimaka maka.
Ka saba. Mm.
Za ka zauna yauwa ba za ka gaji ba ma, kuma ba za ka ɗauki in wancan zai awa 5 kai bai fi kai awa 3 ba ka gama, ko awa 2 ma duk ka gama ka yi abin da kake buƙata.
Tunda kai ba za ka yi ma wannan awannin ba ma. Eh. Mm. Zuwa 2. Eh. Masha Allah. To duba da cewa Ramadan ya zo yanzu kuma an ce wata ne na Alƙur'ani.
Na'am,
Ƙur'ani a cikinsa, ma'ana an saukar da Ƙur'ani a cikin Ramadan. To wace shawara za ka ba wa ma'abota Alƙur'ani da kuma masu so ma su samu Ƙur'anin?
na'am, na'am tam.
Eh.
Shine har yanzu misali idan yanzu Ramadan yana gabatowa sosai da sosai, sahabbai sun ce sun kasance idan mutum Sha'aban ya gabato suna shirya wa Ramadan sosai da sosai saboda a kara wata ne da ake karanta Alqur'ani a cikinsa sosai.
Mm. Mm. Mm.
Imamu Shafi'i ya kasance ko da a cikin kowane watan Ramadan yana yin sauka 60, wato kenan kullum sauka biyu yake yi.
Na'am.
To daga cikin magabata sai ya ce to shi ƙoƙarinsa sai ya ce to ya za a iya gwada ya ga cewa shi ma ya za a iya gwada ya ga ya yi wannan 60 ɗin.
Masha Allah.
Saboda ba wai ya ji an ce wancan ya haddace Alqur'ani ko yana sauka 60 a rana ba.
Mm.
Kawai ya ji ya burge shi sai ya ji to shi kuma ya za ba zai sa wannan abun shi ma ya samu wannan falalar da wancan ya samu ba.
Mm. Mm. Mm.
Dama waje biyu hassada ta kamar halatta mutum ya yi su da wanda yake yauwa, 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 yauwa wanda yake da Alqur'ani na'am sosai da kuma wanda yake da dukiya yake amfani da ita ta hanyar Allah.
Mm. A gifta da ake magana ko? Rajulun ko atahu Allahu al-Qur'ana ko? Wanda hadisin ya faɗa. Mm. Mai dukiya. Mm. Mm.
To idan mutum ya Ramadan muna cikin Sha'aban yanzu azumi ya kasance saura kwana 6.
Mm.
Idan mutum ya gashi Ramadan yana tahowa gaskiya ya shirya masa sosai da sosai ta kan cewa yanzu a cikin wanda za a shiga cikin azumi hutu ake yi ana ta gabatar.
Mm. Mm. Wato na ga ma dai yanzu an yi strike ma da makarantun boko ko?
Yauwa yanzu duk strike ake yi da sauransu. To a cikin wannan yauwa kwana 30 mutum ko da yaushe ka je ka samu malaminka yauwa a kwana 30 za ka yi izu nawa za ka haddace tun safe har dare kana gida.
To me yasa ba za mu ribaci wannan ko? Eh. Ai. Mm. Kwana 30 ai da yawa. Izu nawa za ka haddace? Mm. Gaskiya.
Tun safe ba ka komai ga yara ma na makaranta su ma hutu za su duk suna gida.
Mm. Mm. Duk suna gida an yi abun nan. Eh.
To su ma za a yi wannan lokacin gaskiya mutum ya ribace su sosai saboda shi wasu da karanta Alqur'ani idan mutum ya karanta shi, idan mutum ya karanta Alqur'ani kowane harafi yana da lada 10. Ba an ce wai alif lam mim ba, yanda manzo Allah ya nuna baya lada 10 kenan a'a.
Mm, mm, mm. Alif harfin, lamun, mimun duk harafi ne.
Ana nufin yauwa mimun duka harufan kowanne lada goma goma.
To ka gaya mun in kai izu ɗaya ko biyu.
To ka idan ka yi izu ɗaya kwatankwacin lada nawa za ka samu.
Mm.
To daraja ce sosai mutum ya dage, ya dage ya yauwa.
Mm. Mu daina wannan Ramadan Cup da waye da sauransu ko duk a daina wannan abubuwa.
Na'am, na'am. Duk a daina wannan abun ko da rage lokaci na chatting, kallo da sauransu bacci yauwa gaskiya ba shi da amfani sosai.
Chatting waye duk bacci sai ga an je masallaci ana ta bacci. Gwanda ma mu je wajen tafsirai da ake yi ko mu zauna mu ji ana fassara mana ayoyin Ƙur'ani.
Yauwa wajen tafsiri da karatuttuka. Na'am sosai da sosai za su taimaka sosai. Gaskiya mutum ya ribaci wannan watan Ramadan ɗin yadda ya kamata sosai ta hanyar karanta Alqur'ani tun da shi dama watan Alqur'ani ne. To mutum ya kamata ya rera, ya rera, ya gyara in gyaran tilawa zai yi ya gyara ta idan hadda zai ɗora ga lokaci ya samu ya daɗa gyarawa ya rera.
Mm. To. Na'am.
Kuma ina ba da shawara idan mutum ya samu inda in dai ko izu 15 ne da shi ko izu 10 idan ya samu masallacin da za su yi tarawih ya samu ya je ya haɗa da su ya joining ɗinsu za ta taimaka masa sosai.
Na'am. Mm. An ba shi ƙwarewa ko?
Yauwa a bashi yauwa za ta bashi ƙwarewa yauwa, yauwa zai saba yauwa da karatu a cikin mutane da sauransu da irin wannan.
Tadribin ana abun nan ɗinsa. Wataran sai ka ga an abun nan. Eh.
Na'am.
Irin na ƙarshe, saƙo na ƙarshe kamar yadda ka faɗa a wajen jan sallah.
Na'am. Na'am.
Akan firgita gaskiya musamman lokacin ranar da farko za ka zo kana jan sallah.
Na'am.
Wanda yake yin abu ya sani a ranar farko za a ga cewa kai kamar an tara ma duniya fa. Kai kaɗai ake saura ga speaker an kunna maka ga waye.
Na'am. Na'am.
Sai ka ga kana muryarka tana rawa. Amma in ka yi yau gobe ka sake jibi ka sake duk za ka ma saba ma ka ji menene.
Duk za ka saba. Kowa za ka yauwa, yauwa za a ta bi yauwa ba za a ta bi.
Ba za ka ɗauka wai ana za a yi ta bibiyar kuskuren ka ba. Mm.
To ai ko da yaushe ma kana karatun Alqur'ani idan kuka zauna kuna yi kar ka taɓa cewa wai dan an maka gyara ma ka ji wani abu.
To, to menene?
Shi gyara ma a cikin Alqur'ani alkhairi ne sosai sosai.
Mm. Alkhairi ne. Mm.
Dama wani abu ne da kake kuskure to an fito maka da shi an gyara maka wanda ya gyara maka ma yauwa.
Alkhairi ne. Gaskiya ne. Sai kai shekara da shekaru ma wani abun sai a wata shekaru bayan 10 shekara 10 sai ga wani kuskure da kake ana iya samun wannan.
Na'am bayan 10 yauwa wani kuskure kuma a gyara maka shi gaskiya sosai da sosai za ta taimaka.
To wane shawara kuma na ƙarshe za ka ba wa musamman wanda suke karatu da ka kamar da a shekarun baya an yi wani littafi da ake rubuta shi da Larabci bayan za a yi da Hausa ko translation da ake ko da za a yi na Hausa za a yi na da Hausa aka rubuta ayoyin Ƙur'ani.
Na'am. Na'am.
To ai ka san Ƙur'ani akwai inda in ba a yi talƙinin ka ba ba za ka iya faɗan su ba a cikin Alƙur'ani.
Na'am, na'am yauwa akwai wanda suke ce yauwa akwai wanda suke cewa su bari su yi dabara tun da yanzu an yi kamar kara an yi kamar Alqur'anin yauwa an yi shi a ciki yadda mutum zai iya karanta da Hausa da sauransu.
To in ka ɗauka a littafi ka ce za ka karanta sun girma. Mhm.
To gaskiya duk wanda ya ɗauki Alqur'ani a cikin maimakon ya samu lada to zunubi zai samu.
Zunubi zai ɗauka.
To duk wanda idan mutum ya zo zai koyi Alqur'ani, Alqur'ani ba a koyansa mutum shi ɗaya.
Mm. Da shi kaɗai.
Sai ka je gaban malami. Dole ne saboda akwai wajaje da yawa wanda in dai ba gaban malami ka je ba, in dai ba a furta maka Allah kamar wani malami ya ce laƙanawa in dai ba a waya an laƙana maka shi ba gaskiya mutum ba zai iya biya shi sosai.
Mm. Mm. Ba an furta maka ba. Eh, an laƙana maka. Mm. Za ka yi ta lahani ne kai ta ɓarna.
Za yauwa maimakon kana neman ka samu lada to gaskiya mutum sai ya bige a wajen samun zunubi sosai da sosai.
Kuma ana iya ganewa ma wanda za ka ga in ya zo yana karatu cewa shi ya karanta da ya fara karatu za ka san cewa wannan ba a wajen malami ya koya ba.
Yauwa, yauwa shine wani malamin ma yake faɗa a cikin mutum zai ga misali ya zo yana karatun Alqur'ani. Yara to su lokacin ba hankali ne da su ba.
Mhm.
Suna baya suna jin ka kana jan su sallah da sauransu, mutum yana jan su sallah, to sai su ga yana ta kuskure, yana kuskure.
Mm. Mm.
To sai su ga suna, to duk ran da ka fito yauwa sun iya wajen sosai.
Okay. Su kuma sun iya wajen.
To duk ran da ka fito ko ya su riƙa kallon ka, wallahi gashi can wancan wajen ba daidai yake biya shi ba.
Mm.
Kuma duk ran da ya ganka ba zai taɓa manta da wannan abu ba.
Mm.
To sai sa gaskiya karatun Alqur'ani ba a yin sa da littafi na Hausa.
Mm.
Duk girman ka ko shekarun ka nawa ko nawa kake, ka je ka ɗauki mutum ya ɗauki Alqur'ani ya je wajen wani mutum ɗansa zai iya koya masa, ƙaninsa, yayansa, ko wane nashi yauwa matan mutum yauwa still za ta iya koya masa.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Matarka.
Idan mutum ne mata, idan ita ma ita take so ga mijinta ko ƙaninta ko ɗanta, duk ba girman kai, abu ne da za ka samu ribar duniya da lahira a cikinsa.
Mm. Mm. Ba girman kai kenan. Oh. Mm.
To mutum ta duk yayin da yauwa wajen samun aljanna yauwa.
Za ka yi girman kai wajen samun aljanna ne? To ka ga ba abun nan.
Na'am.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da wannan ziyara ka kawo mana ta musamman, mun fa'idantu da abubuwa sosai. Da wasu kuma shawarwari da muka ji wajen karatun Alƙur'ani da gwagwarmaya da aka bi wajen hadda Alƙur'ani, da kuma mai izina ga sauran wanda ma suke a wannan step ɗin naku, da wanda suka fi ku da wanda ba su kai ku ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wace hanya za ka sa wa kanka daga yau, daga yanzun nan, in ka kalli wannan ka ji wannan hira tamu, to wane hanyoyi za ka bi da aka babbamu a yanzu domin ka ga fa Ƙur'anin nan fa ka same shi. Ya kamata a ce duk musulmi alal akalli a ce ya iya karanta Ƙur'ani ko ina.
Na'am.
Bayan ya iya karanta shi, a ce ya samu izu nawa, ko 10 ko 20 ya haddace.
Na'am.
Tunda ba ko Allah ya rubuta zai haddace ba ko?
Na'am.
Amma abu aibi ne a ce baka haddace ko izu ɗaya ba, ko 10 ko 20.
Na'am ba yauwa. Na'am. Gaskiya sosai da sosai. Wata malamar mu kafin ɗan ƙara wata take gaya mana lokacin tun muna Hotoro ma take gaya mana take cewa malamar idan muka zo malamin mu bai zo ba.
Na'am. Mm.
Malamin mu masha Allah mahaddaci ne sosai, idan ya zo yana karatu wani sa'in ma duk kusan ƙari ma idan ya zo za ka yi mamaki har so muke muna yara so muke muga inda zai kuskure sai mu ce nan ba daidai ba ne, amma da wuya kana kallon Alqur'ani yana biya da ka da wuya ka gane kuskurensa.
Na'am. Eh. Mm. Mm.
To idan bai zo ba sai a ce akwai wata a babban aji wata malama Samiha, idan muka je za a ce a je a kira ta, har rige-rige ake a je a kira ta saboda ta iya karatu sosai.
Na'am. To masha Allah, mace.
Take gaya mana mace ce sosai mahaddaciya. Take gaya take cewa ka samu mutum ya samu ya haddace ko da izu 2 ne na cikin Alqur'ani.
Mm.
Ka fi tiriliyoyin mutane.
Gaskiya ne. Sosai ma kuwa.
Mutane birjik a duniya ka fi su daraja, aibi ne.
Aibi ne a ce ko rabin izu ko izu ɗaya baka haddace ba.
Na'am sosai. Ko da izu 1 na cikin Alqur'ani mutum gaskiya aibi ne sosai da sosai.
Wannan ai musiba ce babba.
Amma mutum zai buri ya je ta karatun boko da sauransu da muna hira yauwa, yauwa sosai da sosai.
To da matasan mu yanzu ma suna ƴan bal, sai ga wani ya haddace 30 300. Duk ya san su, zai tattaro su Khulafa'ur Rashidin da Asharatul Mubashirin da ba zai iya.
Ka ga mutane yauwa mutum yauwa amma ko da farallan alula ne za ka ga mutum wani ba zai iya kawo su ba.
Bai san su ba. Sai tsuru tsuru.
Wallahi wani abokinmu yauwa.
A cikin irin wannan ƴan fina-finan aka yi hira da wata, aka ce to me wace mace ce ta riƙe Manzon Allah, ko nake gani ana ɗan ɗora a status. Aka ce wace mata ce ta riƙe Manzon Allah ko ta shayar da shi, ta ce ya za ka yi mu haka?
Wata ma ni ne eh wata
Ko? Aka ce to Ƙur'ani me ake karanta muku? Ai ina kawo wannan ne dai ya zamto izina ga irin wannan.
na
Wai Ƙur'ani aka ce izu nawa kuka yi, ta ce ai ba izu izu ake musu ba.
wallahi ita ce ni ma na ga abu. Wallahi ita ce ni ma yauwa su karatu ake musu ba izu izu ake musu ba.
Wai kawai karatu ake musu.
Kuma ko da yaushe ina ba mutane matasa duk wanda yake so ya karanta dama ko da yaushe duk wanda yayi ana raba ne dama mutum ya wani malami yake gaya mana idan kana ba kan mutum ya ce ba zai karatun boko ba saboda wai karatu ne da wannan.
Ka ji fa? Mm. A dama ai.
To idan mutum ya dage yi shi ita duniyar nan mutum zai zauna a cikin ta ne hannun dama shine karatun Alqur'ani da karatun addini gabaki ɗaya.
Mm. Mm.
Hannun hagun kuma karatun boko.
Na.
To idan mutum ya haɗa kwatanci yauwa misali kamar tantabara ce da za ta tashi fiffiken ta guda ɗaya.
Guda biyun.
To ya mutum zai ganta?
Gaskiya.
Idan ya zama cewa wannan fiffiken an harbe shi idan ko biyu ne ya tashin ta zai kasance a sama.
Guda biyu normal duk a cikin. Mm. To.
To mutum zai ɗabi'antu zai ga abubuwa da yawa bokon ma za ta yi masa sauƙi da sauransu. Wani abokina sosai yauwa aƙidu na cikin ma duk zai rinƙa janye kansa daga cikinsu.
Kuma zai control ɗinsa ma aƙidu da suke marasa kyau a ciki. Eh, bokon.
Wani abokina ya gaya mana cewa Alqur'ani bokon ita kanta akan Alqur'ani take ta kwanta.
Mm. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Yanzu zancen da ake yanzu yana level 5 yana medicine ɗin MBBS yake yi a nan BUK kuma level 5 saura shekara 1 zuwa shekara 2 ya gama.
Masha Allah. Mm. Sai ya ga cewa duk Ƙur'ani, abubuwan da suke cikin Ƙur'anin duk su ne ake abun a cikin wanda dai medicine da waye duk a ciki ne.
To yauwa duk Alqur'ani yauwa su ɗin ne dai duk shi a yauwa duk medicine ɗin akan Alqur'ani yake a kwance yauwa sosai da sosai.
Duk akwai su. To don haka ba a raina masu Ƙur'ani.
Na'am.
Ba a raina Ƙur'ani. Wanda ka ga yayi Ƙur'ani ba abun wulaƙanta ba.
Sosai da sosai
Ya ɗauki wata tuta babba ta musulunci.
sosai da sosai.
Raya wacce take babba ta musulunci, yana ɗauke da saƙon Allah, Alƙur'ani. Manyan mutane ne mahaddata Ƙur'ani.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa in aka mutu gawawwaki da yawa, in za a sa su a lahad a cikin kabari, sai ce waye ya fi su yawan Ƙur'ani, shi za a fara gabatarwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Hatta a duniya da lahira ana fara gabatar da wanda ke mahaddacin Qur'ani a kabari ma a ce shine a farko, sai mai biyo masa, sai mai biyo masa.
Na'am. Na'am.
Wannan ba falala ba ce?
Na'am.
To kaga wannan ƙalubale ne akan mu, muna godiya a gare ka, da kuma Allah ya mai da kai gida lafiya. Idan lokaci Allah ya sake ba mu dama, za mu sake gayyato ka domin mu sake tattaunawa ta musamman a wannan tasha tamu mai albarka.
Amin ya hayyu.
Muna godiya da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Na'am.
Muna godiya ƙwarai.
Amin ya hayyu ya qayyum. Ni ma na gode sosai, ina yi wa masu sauraro fatan alkhairi, kuma ina musu wasiya akan cewa su riƙe Alƙur'ani, ko me suke nema a duniya Allah zai ba su shi.
Masha Allah.
Ko ta ina ne, ko ina me suke nema Allah zai ba shi ta sanadiyyar Alƙur'ani insha Allah.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. To masha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.